Dr. Bashir Sheikh Ayub Usman Bauchi radiyallahu ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
أعوذ بالله من الشيطان وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
زعمتم من دونه، زعمتم من دونه.
ولا تحويلا. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، قل الذين
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محظورا.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محظورا. أولئك الذين يدعون إلى ربهم الوسيلة، waɗanda suke kira da taimakon koma bayan Allah, suna neman kusa da su zuwa wurin Allah, in mala'iku ne, kamar yadda asalin cewa mushrikan Larabawa akwai masu bauta wa mala'iku, suna cewa ‘ya'yan Allah ne mata su ne, har Allah ma zai tambayi mala'iku lahira, a antum adlaltum ha'ula'i am dallu sabil? Shin ku kuka ɓatar da waɗannan bayan Allah, kuka ce su bauta muku koma bayan Allah, ko su aka su da bata? قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من ولدا، ولكن متعنا وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما. Cewa ai da ya tabbata ne, za a yi magana, za a samu girmama da magana. In mala'iku ne, to su kansu mala'iku da ila rabbi wasila, su kansu neman kusaci suke yi zuwa ga Allah Ubangijinsu, su ma da Larabawa ke bauta. Idan kuma aljanu ne suna bauta larabawa. In aljanu ne ya ga sai Muslim, Abdullahi Mas'ud yana cewa a wani abin yana karanta da da والإنس فأسلموا ولم يلبسوا أحد فبقوا على عبادتهم أو كما قال عذابنا. Yake akwai wasu aljanu da har larabawa suke bautawa, akwai wasu aljanu da har larabawa suke bautawa. So sai aljanu suke cewa, ai kun ga ba waɗanda suke bautawa kuma guda ɗaya ne ya ga ya yi wasu da ake amfani su ba da suna da suna da su su in ma ne kuma ba da su ne a koyar da kuma ayyuka suna yin kusa zuwa ga Allah wanda suna da shi ya kusa da alfansa ya shi ya kusa da Allah wai ya kusa da suka musulunta suna ƙaunar rahama Allah wai ya ba ku azaba suna tsoron azaba Allah. Da wannan kafin da aka wanda suke da da suke da wata ke koyi da wato idan mutum dole ya yi tsoron Allah ko kyan, mutum dole ya sa rai da Allah ko su, mutum dole ya yi tsoron Allah dukkan aiki Allah ya. Mutum komai sakonsa dole ya sa rai da Allah ya yi. Saboda idan kyan aiki ya sa ya amince kan Allah, to ai sun tsara da masa a bakin makaranta ba za ya yi makaranta da wasu sun amince wa Allah, to ai wanda ya ce wa Allah ba da ya amince wa Allah sai wanda ya yi asara. Ba wanda ya ce wa Allah sai wanda yake ya yi asara. To ka wannan an ce wa
Sannan
an ce wa
Allah. Sannan ɗaya da rai daga rahamar Allah, shi kuma haɗarinsa cikin suratul Yusuf Allah ke jan kunne: wala ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kar ku ɗaya rai daga rahamar Allah. Yana faɗi a bakin annabin Allah, Annabi Yaqub alaihi salam, cewa ba masu ɗaya rai da rahamar Allah sai kafirai. To sai zama yarjuna rahmatahu, suna kwaɗayin rahamar Allah, wa yakafuna azaba, suna tsoron azabarsa. A nan wurin malamai na kawo kissar wayansu tagwaye a Banu Isra'ila kan abin da shafi kwaɗayin rahamar Allah ko amincewa kamunsa. Wayannan tagwaye zamanin Annabi Musa aka yi su, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, suka girma tare da suna tagwaye, amma halinsu ya sha bamban. Ɗayan mumini ne bawan Allah, kullum wuni kwana sallah wuni azumi, kwana sallah wuni azumi, bai taɓa bashi ba har Allah ya karɓi ransa, kuma rana ɗaya suka mutu. Shi kuma ɗayan kullum bai da aiki banda tafiya gidan shaye shan giya, gidan kaɗe-kaɗe, gidan molo, gidan abin da ya sha giya ya gudu, ba zai dawo gida ba sai dab da asubahi, kuma gobe ya sake fantsama ya fita. Shi kuma wannan mai ibadar kullum kwana sallah yake yi, sai dab da asubahi zai ɗan kwanta ya huta, sannan sai ya sallah. In ya sallah asubahi, washe gari kuma sai ya tashi da azumi. Suna mutuwa, Allah ya wa Annabi Musa wahayi alaihi salam cewa mai kwana sallah wuni azumin nan ban karɓi ibadarsa ba, na sa shi a wuta har abada. Shi kuma mai shan giyan nan, mai wuni gidan molin ne, ba zai dawo sai asubahi, na yafe masa, na sa shi aljanna har abada.
Hankali Annabi Musa ya tashi, har ƙarfin gwiwarsa da yake iya tambayar Allah wani lokaci ce, "Rabbi, law shi'ta ahlakta min qablu wa iyaya." To amma nan bai tambaya ba, abin da yayi, amma yana da al'ada ɗaya, shi ne kullum kusan asubahi in ya gama sallah ya gaji zai ɗan huta kan sallah asubahi, zai zo ya faɗi a gadonsa ta baya ya ce, "Aljanna nan da Musa yake faɗi, in dai gaskiya ne to ta mu ci." Ka ga nan sai Allah ya ce masa ba na sai dawa ba ne, ta gagari kwandila. Shikenan, ashe kullum yayin aiki, kullum yake rusa aiki. Da yi wa Allah gori cewa in dai aljanna nan da Musa a gaskiya to ya biya kuɗin ta, saura ya biya amsa. Allah ya ce bai sayar ba. Ka san ko ni nace ban sayar ba, ka haƙura da ni dai ko? Ko ma waye ka je shago ya ce bai sayar ba, ka haƙura da shi ka je shagon gaba. Shi kuma wannan mai saƙo, matarsa ta ce, "Wallahi mutumin banza ne, wallahi haka yake, bai dawowa gidan nan sai dab da asubahi." Amma yana da al'ada ɗin shi, in ya dawo sai ya tuɓe kayansa da ya saɓi Allah da su, sai ya fito tsakar gida ya zauna ya ta kuka, ya yi ta kuka, ya ce, "Ya Ubangiji, kai ka halicce ni kuma na saɓe ka, yanzu za a ƙona ni, yanzu Allah za a ƙona ni, kai Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba." Ya yi ta kuka har asubahi. To in yayi kukan nan kuma ba zai hana washe gari ya fantsama ya koma gidan jiya ba. In ya je kuma ba zai dawo da ba zai hana in asubahi ta kusa ya dawo ya kukan nan ba, bai taɓa fashi. Kaga shi kuma kullum sai ya saɓi Allah, kullum sai ya tuba, kullum sai an yafe mar. Shi kuma wancan kullum sai ya aiki mai kyau, kullum sai ya lalata aikin ta hanyar yi wa Allah gori, kullum sai Allah ya ce ban karɓa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗi cewa inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl. Allah yakan buɗe tafin hannunsa na rahama saboda da daddare, saboda wanda ya wuni yana sako ya tuba. Yakan buɗe tafin hannunsa na rahama saboda wanda ya kwana yana sako, da safe yake buɗe saboda wanda ya kwana sako shi ma ya tuba. To wannan kaga wa yarjuna rahmatahu, suna ƙaunar rahamar Allah, wa yakhafuna azaban, suna tsoron azabansa. Shi yasa Allah ya bai su cikin suratul sajada ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa yakhafuna azaban wa tama'an wa yarjuna rahmatahu wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Inna azaba rabbika, ka riga ka san lallai ya Rasulullah, sani azaban Ubangijinka kana ya kasance mahazuran, abin tsoron mai da gaske. Wato lallai inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Yana cewa wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, sai ce inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Waɗannan da suke makyarkata suna firgici kan azaban Allah. Me ko Allah ce dan me kuke firgici? Ba wani abu ne. Sai ce a suna da gaskiya, inna azaba rabbihim ghairu ma'mun, inna azaba rabbika kana mahzuran. Lalle azaban Ubangijinka abin tsoro ne, gwanda su ji tsoron yafi. To don haka kar a ji tsoron da zai kai ga ɗebe rai da rahmar Allah. Ya ibadin za su fara musu la taqnatu min rahmatillah. Kar kuma a amince da zai sa mutum ya sakankance ya ce ai ba komai yayi ta yi, to Allah in ya tashi kama shi ba zai ga da kyau ba. To haka ake so bawa ya zama, inna azaba rabbika kana mahzuran. A nan wurin kamar yadda na faɗa jiya cewa waɗansu suna yi wannan ayoyin fassara irin na son zuciya, sai su ce wai qulul ladzina za'antum min duni fala yamlikuna kasfa durri ankum wala tawilan. Wai ana yi da wai fassara akan yan ɗabi'u yake masu kiran shahanansu ko suna kiran. To ban san a cikin lazumin safe ko lazumin yamma da shai ya ba mu dai da izini har da ma muƙaddamanci da ilaƙin izini, alhamdulillah. Ban san a lazumin safe ko a lazumin yamma ko a wazifa ko a zikirin juma'a inda aka lizimta cewa mai biyawa sai ya kira sunan shi ba, babu, babu. Bai cikin lazumi, bai cikin wazifa, bai cikin zikirin juma'a. To.
To kaga kuwa in baya ciki, ashe ya nuna wannan an musu ƙage. Idan ka ji wani ya kururuwa ya kira sunan shehu, yake Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, ya kira wanda yake so ne. Kai lokacin da ka kira matanka, wa yana ka? Ko baya kiran matansa? Ko bai kiran wacce yake so? To ya kira wanda yake so, akwai laifi? Lokacin da ka kira matanka ta zama Allah ka kenan. Lokacin da ka kira buzawarar da kake so da aure ta zama Allah ka kenan. Kuma shi kenan sai a hukunta ka. Ya kira wanda yake so saboda Allah ne. Wanda ya ce alƙiyama Allah zai kira su ainal mutahabbina fiya qad wajabat li, yana cewa ainal mutahabbina fiya, ina waɗanda suka so juna, ainal mutahabbuna fiya, ina waɗanda suka so juna a kaina, mutahabbuna fillah, ina suke? To yau soyayya ta yarda na ya tabbata a gare su. To kaga kuwa ka so mutum ba don komai ba, ba dangi iya ba na ba, sai don Allah da manzonsa. Shine soyayyar da muridi ke wa shehi, ba wai yana yi wa shehin don zatinsa ba, yana son sa dan Allah dan manzonsa ne. Shi ma shehin ya san haka, saboda wasilarsa ce, shi ne hanyarsa zuwa ga Allah ga manzon Allah, saboda shi ya koya masa Allah, shi ya koya masa manzonsa, shi ya koya masa alkur'ani, shi ya koya masa sunna, shi ya koya masa komai. Wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahzura.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو مؤذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مستورا.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها، أي ما من قرية إلا نحن مهلكوها. Wato a nan har yanzu waɗansu suna cewa za ka ga wani zai faɗi ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ko zai faɗi ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ko zai faɗi. To Shehu ya riga ya gama ba da amsa wannan, Allah ya ƙara masa karama. Yanzu dan Allah baka iya ruwa ba, ka faɗa cikin teku, he ka hango wani gwanin iya ruwa, kowa ya sani ya sha fidda mutane daga cikin ruwa, ana ma kira masa kirari sarkin ruwa saboda iya teku da iya ruwa. Da ka gan shi kan sunansa za ka kira ko zikiri za ka kiransa dai ka kira wani Allah ya zai fidda kai a ruwa bayan ga Allah. Ana gane wannan? Don kana zikiri shi bai san kana nikewa ba, ko ya sani? Zai ci gaba tafiyarsa ne, ya sani bai ganka ba ma. Shin za ka daina zikirin ka ce wane da Allah zo ka fidda ni a ruwan nan don ka zama arni, ko za ka bari ka nitse don ka mutu a musulunci? Wanne za ka yi ɗaya? Dole ka kira sunansa. Kuma Allah ma ya ma uzuri, shi bai wuce sanadi ba, Allah ne ya tsiratar da kai a ba shi ba. Ko shi ne a imanin mu na musulmi ya zai da kai, shi ya tsiratar da kai Allah. Amma Allah ka kira, shi ka kira, saboda shi Allah ya wakkala. To Allah yana da bayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya gaya mana hadisi, Allah yana ajiye bayi bala'i da su, yana ajiye, yana albarkacin su, Allah yana ajiye, yana kai da fitina in za ta faru, albarkacin su rahama tana sauka. To don ka kira su zama alloli, a asbab ne, sabab ne, ba su wuce haka ba. Wa in min qaryatin illa nahnu mulikuwa, babu wata alƙarya face nahnu mulikuwa, mu za mu halakar da ita ta hanyar ɗauke rai na natural death misali, aw mu'azzibuha, ko kuma ta kafirce mu turo mata azaba mu halakar da ita azaba. Wa ma kana rabbuka mulikal qura hatta yab'asa fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna mulikal qura illa wa ahliha zalimun. Allah bai halakar da alƙarya sai ya tura musu manzanni ko manzo, in ba su karɓa ba sai ya halakar da su. Idan kuma halakarwa na natural death ne misali, yau maganar da muke da ku 5 ga watan Ramadana, hijira 1447.
22 ga watan Fabrairu 2026. A yau ɗin nan akwai tsareku a duniya da yau aka haife su. Haka ne? Rana guda aka haife su, dukkan su 'ya'yan 22 ga watan Fabrairu ne 2026, kuma 'ya'yan 5 ne ga watan Ramadana 1447. Haka ne? To waɗannan tsareku yayunsu na yau su ne wanda aka haifa jiya 3 ga watan Ramadan. Haka ne? Jori suwaye za su yi shugabanci, suwaye 'yan kasuwa, suwaye talakawa, suwaye masu kuɗi, suwaye 'yan albarka, 'yan aljanna, suwaye 'yan wuta, Allah kaɗai ya sani. Amma yau an haifi waɗanda za su wakilce mu, muna barin duniya to su zo sun kai shekarun mu a lokacin. Kaga illa na muhlikuha, yanzu mu muna kan hanyar mu, a hankali ake kashe mu. Jiya mun binne ɗaya, gobe za a binne wani, jibi wani shi ma ya rasu, har dai a zo kan gawan ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan ƙarshen rayuwarsa, wata rana bayan sallar isha'i a masallaci yake cewa babu wata rai da take da rai yau face nan da shekara 100 babu ta duniya. Ara'aytukum laylatukum hazihi fa innahu la yati ala ra'si mi'ati sanatin. Yace kun ga daren da muke ciki yanzu, shekara 100 ba za ta zagaye rana ya ta shekara 100 daidai a samu a bayan ƙasa wani ɗan adam da yake da rai. Har ma waɗansu ɗauka ko alƙiyama yake nufi. A yana nufin duk mai rai yau to rana ya kyau ba za ta zagaye shekara 100 daidai da ransa ba. Kamar ka ce yanzu 21 26, ranar 22 ga watan Fabrairu da yammacin war haka, ba shekara 100 daidai ba, ko awa ɗaya ba ƙara ba, ko minti ɗaya. 21 maimakon 2026 ya zama 21 26. Kaga shekara nan da shekara 2126, 22 ga watan Fabrairu da la'asar war haka, ba ko ɗaya mu da zai rage. In ma ya rage sai da riƙa ɗaukawa ana kwantarwa. Zai gwamnati da ma ya same mu a can. Baran ma mu da muka shekara 50 misali, da wanda suke ƙasa da mu shekara 40 da wani abu, ai ka ga shekara 100, ai Allah na tuba, sai dai Allah kawai barau kansa. To kaga wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha, ba wata alƙarya face mu za mu halakar da ita, in walau mutuwa na ka'ida su ƙare a hankali, waɗansu su wakilce su, su mai gurbin su, in ya sha yuzibkum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz, aw mu'azzibuha, ko kuma su yi laifi Allah ya azabtar da su azaban shadida, azaba mai muni. Wannan magana kana zalika fil kitabi masura, haka yake rubuce a Lauhul Mahfuz, hukuncin Allah ne. Dan haka a mutum ko dai ya tafi ta kyakkyawan tafiya ko kuma saɓanin haka, Allah ya kiyaye, amma tabbas za a tafi.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وما منعنا أن نرسل بالآيات. Wannan ibara ga ‘yan adam ake iya faɗinta, amma tunda da mu Allah yake magana, zai amfani da irin wannan ibarar wacce da ba za ta yi a ga zatin Allah ba. Ya ce ba abin da ke hana mu, ba wanda zai hana Allah. Allah ba wanda zai iya, ba abin da zai iya hana Allah yi. Amma tun da salo ne na magana, Allah yake cewa wa ma mana'ana an nursila bil ayat, ba abin da ke hana mu kawo mujizozi. Dalilin sa ko wannan aya, kafiran Makka suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da mu ba mu taɓa samun annabi ba, amma ai mun ji annabawan baya suna da mujiza, mun ji Annabi Musa na da sanda, Annabi Salihu na da taguwa, to kai kuma ka nuna mana wata mujiza da in mun gani sai mu imani. Ai amma in ba su karɓa ba, su shirya wa halaka. Kafirce, sun ƙareta mujizozi, sun ƙareta kuma mun halakar da su. Kazzabat samudu bi dagwaha izin ba'asa ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Cewa Wa atayna samudan naqata mubsiratan, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu mu'jizar raba wata gida biyu da suka matsa, ya kuma roƙi Allah kar a musu azaban. Lokacin da suka nemi a tsaga musu wata gida biyu, da ya tashi yayi nafila raka biyar, roƙi Allah. Abdullahi ɗan Abbas ya rawaito cikin hadisi Imam Bukhari, haka ya ɗaga hannunsa mai girma ya ce musu: "Ishhadu, ku kalli watan nan ga ta tsage gida biyu don ku zama shaidu." Ta sauka haka rabi da rabi bayan ta tsage, sannan ta sake haɗewa. Sai suka ce: "Ahab, ai bokanci ne, mu ka tsafe, bari gari ya waye baƙi su zuba mu tambaye shi su ma a nasu garuruwa sun ga wata a tsage." Gari ya waye, da ƙauyawa suka zuba, ba su jira an tambaye su ba, suka ce: "Kai, jiya mun gama baki, me ya faru? Wallahi ganin idanmu wata ya tsage gida biyu, ya sauka kuma daga baya haɗe." Me ya su imani? Sai suka ce: "Ya bani Abdi Manafin, sahiru bi sahibakum jami'a ahli al-ard." Ya ku Banu Abdi Manafin, wannan wai wannan mai tsafin naku, ku je ku shiga gasan tsafi da shi da dukkan 'yan bayan ƙasa, sai ya ci su a tsafi. Wai tun da har da ƙauyawa da na birni bai bari, a'udhu billahi. To shi yasa sai ya ce wa ataina samudan naqata. Me yasa ya zaɓi samudawa? Bai ce na Musa sanda ba, bai ce na Annabi Isa ta da matattu ba, saboda samudawa su ne farkon da suka nemi a nuna musu mu'jiza, kuma aka nuna, suka ƙi karɓa, aka kuma halaka su. Annabi Hudu shi ya girga Annabi Salihu, kafiransa ba su nemi mu'jiza ba. Kawai ma jita na a ƙalu ya huɗu ma jita na
Bi bayyana.
Qalu ya huɗu ma jitana bi bayyinatin wa ma nahnu bi tariki alihatina qalka wa ma nahnu laka bi mu'minin. Qalu ajitana litafikana an alihatina fatina bima ta'iduna. Ba mu'jiza suka nema ba. Fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Azaba suka roƙa kai tsaye. Fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, ka kawo mana abin da kake mana alƙawari na azaba in ka ce in ba mu imani ba. Su nemi mu'jiza ba. Annabi Hudu shi ne ya riga kuma Annabi Salihu kai tsaye daga Adawa sai Samudawa. Wa amma Samudu fa hadainahu fasabul ama alal huda fa akadatum as-sa'iqatu al-azab al-hun ma kanu yaksubun wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kafin Annabi Hudu, Annabi Nuhu ne shine farkon annabi da ya gugurmaya da kafirai.
Ya musu wa'azi kawai ya yi su sun bai da
Faran me amsan su? Wa qalu la alihatakum wa la tadunna wuddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kaseeran. Ba maganan kawo mana mu'jiza ba su nema ba, amma kafira Annabi Salisu suka fara cewa in kai annabi ne, ga wannan dutsen, muna son yanzu dutsen nan yayi naƙuda ya haifi taguwa, kuma taguwar a take ba tare da tana da miji ba, ita ma ta yi naƙuda ta haifi ɗan maraƙi. Shikenan haka aka yi kuwa. Kankace mene, sai dutse ya fara ƙarajin naƙuda. Kai inda ka ga dutse na naƙuda ake kasan ba mu'jiza ba. Yana ɓarewa sai ga taguwa ta fito. Take ita ma ta yi naƙuda ta haifi ɗa. Da ta haifa sai annabin ya gaya musu: hazihi naqatullahi lakum aya fazaruha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim. Al-a'raf azabun azim, ahudun azabu na'am azabun qarib, ahudun azabu yawmin azim a cikin Shu'ara ko azabun alim al-a'raf, azabun qarib ahudin azabu yawmin azim a cikin Shu'ara. Cewa wannan taguwa ayar Allah ce, ku batta ta yi kiwo a bayan Allah, kar ku yarda ku sace ta da wani mugun nufi ko kashewa ko wani abu ko makirci, barantana azabar Allah ta kama ku. Shikenan sai da suka bari baya nan, to daman taguwar sai aka ce musu an raba musu wannan bihum Annal ma'a qismatun bainahum kullu shirbin mutadar. Ka gaya musu, Allah ce annabin Allah Annabi Salihu, ka gaya musu kazzabat Samudu bin nuzur a faqalu abasharan minna wa nattabi inna idhan lafi dalalin wasu aw yanzu alaihim bana bal kazzabu ashir sayalamuna gadal bal kazzabu nashir inna musulun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Allah ce za mu turo taguwa a matsayin jarabawa gare su, ka sa ido ka kalle su kuma ka yi haƙuri da su. Ka gaya musu annal ma'a, ruwan garin nan a nan rafi inda ake shan ruwa, an raba musu ne, yau taguwar ta sha, ran da za ta sha su ba su sha ruwa ba, su ɗibi ruwa ba, ran da su ɗiba su ɗibi abin da zai ishe su kwana 2. Washe gari na taguwa ne, jibi kuma su sake ɗiban na kwana 2 su adana. Amma ran da ba za su ɗebi ruwa ba, taguwar za ta bi su gida gida su tatsi nono kyauta. To ana cikin haka da ya tafiya baya nan, ƙalu taqasamu billahi la nubayyitannahu wa ahlihi thumma naqulu li ma shahidna mulaka ahli wa inna lasadiqun wa makaru makaran wa makarna makran wa hum la yashurun fanzur kayfa kana aqibatu makri fanadaw sahibahum idhin ba'asa ashqaha. Sai zama Kudaru qatalahu Allah, shine ka ashqal awwali, yadda Qur'ani ya tashi ashqaha, idhin ba'asa ashqaha. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na liman ashqal awwali, ya ce Qudar aqir naqati Salihu. Ina ya samo? Qur'ani haka ya kira shi, idhin ba'asa ashqaha. Yace man ashqal akhirin? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace allazi yahdubu hazihi bil hazihi, wanda zai jika gemun kan nan da jinin kanka shine ashqal akhirin. Wanda zai kashe shi shine Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi la'natullahi alayhi. Shi yasa inda ma ya sai na yawa ƙarshen rayuwa sai ce ma ya hadisu ashqaha, wai me ya tsare shaqi mutanen ƙarshen ya zai rage mu wahala, radiyallahu anhu. Wa ta na samudan naqata mubsiratan, mun ba da ita a matsayin aya bayyananniya, naqatul lahi da kuma aya, bi ma'ana ayatan mubsiratan, aya mai buɗe idanun zukata. Fa zalamu biha, suka yi zalunci suka soke ta. Shi wanda fi kwashe kawon shi Kudaru ya ɗau mashi ya soke ta. Annabin Allah ya musu wazi wa faqalan sunnah naqatan lahi wasu iyaha, wannan fa taguwar Allah ce, kuma Allah ya ba ku ita ta riƙa shayar da ku nono kyauta. Wannan kawai bai isa ba? Ko ba na Allah ba ne, ko na wani, ko wani makoci ne, in dai tana kawo muku nono kyauta, ai hal jaza'u insani illa al-insan. Fa zalamu biha. Allah ya ce wa ma nusir bil ayati, ba mu kasance muna turo mu'jizozi ba illa takhwifan, sai don su riƙa tsoratar da bayi su koma hanyar Allah da in zai za mu turo su ƙayyata su halaka. To kaga ko ai shi yasa gwandama ba a turo ba. Ma mana na nusu lati illa an kaza bil awwal na.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
فإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ كتنا يا رسول الله، إذ قلنا لك، lokacin da muka wahayi muka sanar da kai muka gaya maka inna rabbaka, sani Ubangijinka, ahata bin nas, ba arnan Makka kadai ba, ba makiya na baya ko na gaba ba, da masoyan da makiyan ma Allah yana kewaye da su, yana da cikakken iko a kansu. Ba kafiran Makka kawai ba, kowa ma. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, wannan ru'ya Ibnu Abbas cikin hadisin Bukhari da Tirmidhi ya fassara wannan ru'ya da cewa ru'ya ainin uriyaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lailata usiya bihi, wato ba na mafarki ba ne, ya ce gani ne na ido da ido da Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi a daren Isra'i da Miraji, ma'ana ranar 27 ga watan Rajab, annabta na da shekara 12 da wata 4, saura wata 8 a hijira. To wannan ru'uyar ne ake nufi a nan, fassara ɗaya kenan.
Wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, har yanzu ya rasu. To me aka nuna masa a daren Isra'il? Kan mu je fassara na biyu. An nuna masa gidan aljanna, an nuna masa gidan wuta, ya ga waɗanda mutane da laifukansu daban-daban da irin azabar da ake musu. To kuma a daren da bai ƙare ba, subhanallazi asra bi laylan, yanki ne na dare, ba duka daren ba, ya je dawo alaihi salatu wassalam kan gari ya waye. To wannan abin da muka nuna maka a daren Isra'il nan, ka zo kana ba da labari a Makka, mun mai da shi jarabawa ne, fitnatan linnas. Mun mai da shi jarrabawa don ka zo kana faɗa, mai imani ya imani, wanda zai ridda ma ya ridda. Don washe garin Isra'ila da Miraji akwai wanda suke mumune ne ma masu ridda, saboda suka ce kai, in dai an ce wai a daren jiya dare bai kare ba ya je Kudus, ya hau sammai bakwai, ya je aljanna, ya je wuta, kai, suka ce su ba su yadda ba. To shine Allah ce yayi wannan daman don jarrabawa ne. Wa shajaratul mal'unata fil Qur'an, da shajaratul zaqum da Allah ya nuna maka a jahannama, bishiya ce an tsiro da ita a wuta, kuma ga ta wuta na ci, kuma wuta ta sha ta riƙa. A lokacin bishiya ruwa ta saba sha, amma wannan wuta ta sha ta tsiro kuma ta yi ‘ya'ya. Inna shajaratun takhruju fi aslil jahim, ba a waje aka shuka ta aka kai ta wuta ba, a wutan ta tsiro cikin tsakiyar jahannam. Ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin, in kaga ‘ya'yanta kai ka ce kawunan shaidanu ne. Wa innahum la'akiluna minha wa mali'una minha al-butun, ‘yan wuta za su ci itacen wannan bishiya su ƙoshi ko ba sa so. Sannan kuma in an ci akan shago, summa inna lahum alaiha la shauban min hamim, a zo a ba su tafashashen ruwa, wasu kuma an hamiman faqatta am'ahum, ruwa tafashashen da zai keta uwar hanji. To wannan ita ce a shajaratul mal'unata fil Qur'an, wato shajaratul zaqum. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa mutane, inna shajarataz zaqum ta'amul asim. Al asim nan Abu Jahl, kalmun tagli fil butun ka gani hamim, kuzuhu fatiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ma zuq. Ba yana takama shi babba ba ne, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana akramuha wa Ibnu akramiha. Kowa ya san garin Makka ni ne babba a garin, babba dan babba. Sai Allah ce ƙwarai kuwa, zuk innaka antal azizul karim. Eh, a je da izzan naka da karamcin Allah yake ya karɓa, amma izza a wuta a jahannama ba, kuma karamci a wuta ba, ai abincin ka ma na musamman ne saboda girma. Eh, ai ba haɗa abincin ka da sauran talaka yan wuta, naka na musamman ne. Za a kawo ma naka a ce zuk innaka antal azizul karim, kai ne mabuwayin nan shugaba wanda yake wannan. Har malamai suke ce ashe Qur'ani yana amfani da kalma mai kamar izgilanci. An san nan shi ba mai girman ba ne, shi ba azizun ba ne, ba karimin ba ne, amma an gaya masa saboda ba haka ya kira kansa ba, to a a haka. Wa shajaratul mal'unata fil Qur'an. Har yanzu cikin malaman tafsiri akwai masu fassara wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mafarkin Banu Umayyata suna hawa kan mimbarinsa alaihi salatu wassalam bayan ya bar duniya. Yadda ka san birrai birrika, wannan biri ya hau ya sauka, wani tsalle ya hau ya sauka. To da ya barka bai ji daɗin haka ba, sai Allah ke ba shi haƙuri. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas. Ya saukar masa da inna a'tainaka al-kautsar, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, lailatul qadri khairun min alf shahrin yamliku fiha Banu Umayyah. Ya ce Allah kai haƙuri, ba abin da ba Allah bai ba. Kai ne Allah ya ma arzikin daren Lailatul Qadr, dare ɗaya ne yana daidai da wata 1000, ya fi wata 1000 da Banu Umayyah za su suna mulki, kuma wata 1000 suka yi daidai, alfi shahri, shekara kamar 82 haka. To kaga wannan kenan, shi ma an fassara da haka. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka lam wa shajaratul mal'unata fil Qur'an. Duk da sun ce to ai a Makka wannan ayat ta sauka, sai aka ce eh, ai a Makka ba zai hana Allah ya nuna musu cewa in ya bar duniya Banu Umayya za su hau ba.
Har ma masu cewa fitnatan linnasi hujja ne na Banu Umayyata suka ce ran da Imam Hassan zai ba wa Mu'awiya ya haɗa masa mulki, ya ja ayar ƙarshen suratul Anbiya, wa in adri la'annahu fitnatun lakum wa mata'un ilahi. Haka ne, qala rabbukum bil haqq wa rabbuna ar-rahmanu musta'anu ala ma tasifun. Sannan ya miƙa masa cewa ban sani ne ta ƙila zama fitina gare ku ko kuma ɗan jin daɗi na ɗan lokaci, kuma hakan ya zama. Duka dai ma'anonin suna iya shiga gaba ɗaya, don Ƙur'ani, annabin da zai Ƙur'ani yana da jawami'ul kalimi, ba a yaren Ƙur'ani ba ko yarensa na zance, Allah ya ba shi fasaha haɗa ma'anoni da yawa a kalma ɗaya, barantana kuma wahayi wanda yake na Ƙur'ani. Wani khawfuhum, muna tsorata su, amma yazidu, tsoratan bai ƙara musu komai illa tughyanan, sai girman kai, kabiran mai girma.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لئن أخرتني إلى يوم القيامة لآتنكن ذريته إلا قليلا.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Wai wannan fitina ina ta faro ne? Illa fitnatan linnas, jaraba wannan ina ta faro? Sannan wannan shirka da bauta wani Allah ina ne asalinsa? Udul ladina za'antum min duni fala yamliku ina ya samo asali? Cewa an kazzaba bi al awwaluna, shin wayannan awwaluna suna da awwaluhum suwa? Suna da wanda ya riga su kafirci? Su awwaluna suna da shi ƙwarai kuwa. Wa iz qulna, ka tuna ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da wai kula ne mala'ikatu muka ya mala'iku usjudu li Adam, ku sujjada ga Annabi Adam alaihi salam. Allah da ikonsa yana da mamlakarsa da mala'ikunsa da bayinsa suna ta bauta masa. Da ya so jarrabawa shi Iblis ɗin nan, malamai sun ce sunansa na asali Azazi. Akwai wasu halittu da aka taɓa yi a bayan ƙasa, Allah ya ba su dama, suka kafirce, suka butulce, suka yi ta ɓarna. Allah ya turo mala'iku su zo su halaka su. Da aka zo aka halaka su, shi yana ɗan ƙarami, shi ne ya rage, sai suka ɗauko shi. To da suka tafi da shi sama, sai ya zama cikin rundunar mala'iku, amma originally shi ba mala'ika ba ne. Don malamai sun yi ta jayayyar cewa wannan Iblis ɗin kan mala'ika ne ko ba mala'ika ba. Wanda suka ce mala'ika suka ce da aka ce wai ta yi mala'ika su jibi Adam, ai da ba mala'ika ba ne, ai Allah ba zai ce ƙala da ya ce masa ma manaka an ta zuna iz amartuka kuma ƙulla lil mala'ikati, dan me baka sujjada ba lokacin da nace kayi? Kuma ba a ce Iblis ba, ba a ce aljani ba, ba a ce shaitan ba, mala'iku aka ce. Ashe shi ma mala'ikan ne. Dan da mala'ika wani Allah ba zai kalubalance shi dan me nace kai sujjada ba kai ba, tunda ai ba shi aka ce, mala'iku aka ce. Ka gane shi ma mala'ika ne. Wayanda suka ce ba mala'ika suka ce a ɗauko shi aka yi, ya samu fellowship na mala'iku, ya zauna da su har ya malakance shi ma, har ya zama kamar mala'ika wajen yawan ibada da sauransu. To ala ayi halin, Allah bai tashi jarrabawa sai ya ce mala'iku inni khaliqun basharan min tin, ko ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya mayena a bayan ƙasa khalifa na, zan ƙera mutum daga laka, ku je ku ɗebo min ƙasa da ruwa in halicci mutum. Da suka tafi, kowane irin nau'in ƙasa da kowane irin nau'in ruwa, farar ƙasa, jar ƙasa, baƙar ƙasa, farin ruwa, brown ɗin ruwa, baƙin ruwa, kowane irin nau'i. Mala'ikun sun je ɗebo ƙasa, sai ta ƙasa ta ce a'udhu billahi min, sai mala'ika ya ja da baya. In sun je ɗebo ruwa, ruwa sai ce a'udhu billahi minka, sai su ja da baya. Suka dawo hannu ko Allah ya ce ya aka yi na aike ku ba ku kawo ba? Suka ce Allah ka fi kowa sani, amma tun da ka tambaya mun je ɗauko su suka nemi tsari da kai, wanda nemi tsari da kai ai ya tsari.
Sai ya ce to shikenan. Ya ce ina Azra'il? Ya ce labbaika. Ya ce je ka ɗebo min ƙasa kala kala, farar ƙasa, jar ƙasa, brown, baƙar ƙasa, farin ruwa, brown ɗin ruwa da jar ruwa da baƙin ruwa, komai ka ɗebo ka kawo. In ya je ɗiba ƙasa, ƙasar ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsari ga Allah ga barinka. Sai ya ce ni kuma ina neman tsari ga Allah da ya ba umarni ban cika ba, sai ya kwashi. In ya je ɗiban ruwa, ruwa sun ce ina neman tsari da Allah ga ce ni kuma ina neman tsari da Allah da ya ban umarni ban cika ba, sai ya kwaso. Da ya kawo jibge, Allah ya ce ya kuka yi? Allah ya fi kowa sani. Ya ce ya Ubangiji, sun ce sun nemi tsari da kai, ni ko nake na nemi tsari da kaman umarni ban cika ba. Ya ce to tun da haka ne, ranar da kwanan sai ƙare ma kai zan tura, na san magiya ba zai sa ka dawo haka ba. To shine sai aka haɗa ƙasar aka kwaɓa da ruwa, mala'ikun na kallo, Iblis na kallo, a kan idonsa aka ƙera ƙasar, aka kwaɓa, ta ɗau lokaci har ta yi baƙi-baƙi, min hama'in masnun, ana ganewa, har ta zama salsalin kalfahar, ta fara yin tauri, ta yi ƙarfi kamar tukunyar ƙasa, ana ƙwaƙwasawa kwan kwan kwan. Duk yana kallo, duk cikinsu mala'ikun su kallo ne nasu, amma Iblis kullum yakan zo ya kewaye wannan ginin mutum ɗin, sai ya kwankwasa shi. In ya ja ta kwan kwan kwan, alamar fanko ne ta ciki. Ka san in ka kwankwasa dutse ai sai dai ka ji ƙarin yatsunka ko haka ne? Amma tukunyar ƙasa fa za ka ji ta ce kwan kwan kwan. To in ya kwankwasa ji kwan kwan, sai ce a wannan bai da ƙarfi ba kamar dutse ba ne, ba zai jure ba shi. Eh, wannan zai iya da wannan, tunda bai ta cikin fayan har yana ƙara. Shi kenan da aka gama yin sa, fa iza sawaituhu wa nafaktu fi min faqa'u lahu sajidin. Kaga a cikin suratul Hijri bai gaya mana cewa an koya wa Annabi Adam ilimi, sannan ya koya wa mala'iku, sannan aka ce su sujada ba. Cewa ya kawai da na gama kera shi na hura rai, ku faɗi kuma sujada. Amma inda ya ba da tafsir a suratul Baqara sai ya ce a taj'alu fiha man yusrifu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allama Adama al-asma'a kullaha. Da aka kera Annabi Adam ba da ibada ya fara ba, ba da wanka ba, ba da tsarki ba, da ilimi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha. Sai wato ta'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni kayfa ta'buduni. Allah ya koya masa sunaye, suna cewa asma'ul daskarati ne, waɗansu suna cewa sunayen dukkan halittu da ɗabi'unsu ne gaba ɗaya. Ala ayi halin, ko ma wanne ne, Allah ya koya masa sunayen halittu da ɗabi'unsu. Allah yana da daman ya musu aji guda da mala'iku ya koya musu, ko bai da dama? Amma kaga sai ya ware Adam. Allah yana da yanci ya yi wariya, ya yi warayya, ko bai da shi? Tunda kayansa ne ko? Sai ya ware Adam shi kaɗai ya koya musu ba tare da mala'ikun ba. Sai ya tambayi mala'iku abin da bai taɓa koya musu. An bi'uni bi asma'i haula, ba san waɗannan ba, in kuntum sadiqina. Dan da suka ga an yi Adam, saboda kishi na fadar Allah, ana ji, sai suka ce lan yakhluqa rabbuna a'lama minna wala afdal. Ubangijinmu ba zai halicci wani wanda ya fi mu ilimi, ya fi mu daraja ba. Suna faɗi tsakaninsu. To shi yasa ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ba na ga muku na san gaibin abin da yake sammai da kasai ba, na san kuma abin da ke bayyana da kuke koyewa ba. To wannan sai ya zama wato da aka koya Annabi Adam, sai aka tambaye su, ku ba ni labarin waɗannan inda gaske kuke cewa ba zan kera wanda ya fi ku ilimi ba, in kuntum sadiqin. Sai ku ce subhanaka. Daman ka'idan Allah, in ya fuskanci bawa, in bawan ya san Allah, ya masa magana irin wannan, to da subhanaka yake amsawa. In ya ce Annabi Isa anta qulta lin nasi takhidhu ya la, sai ce subhanaka ma yakunu biya. Yace malaiku a anta allati ibadi, sai ce subhanaka ma kana yanbaghi lana, ko anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktsaruhum bihim mu'minun. Amma shi da haka da suka ce Allah, ai mu ba wai ilimin waɗannan sunayen ba, komai ma ba mu sani ba, ma ilma lana aslan, la ilma, sun kore ilimi, ba ma san komai ba, illa ma allamtana, sai iya wanda ka koya mana ne, innaka antal alimul hakim, kai ne mai cikakken sani, mai cikakken ilimi. To lokaci za mu tsaya nan insha Allah. Ni Ku tambaye.
Assalamu alaikum. Sai tambaya da wani ya aiko, ya ce yakan ji a hadisai ana karanta cewa kiran da sayyidina
Na.
yake tambaya shi da ana ganin shaidan din ne ba ana ganin shi?
A ai in annabi ya faɗa, mu ka'idan mu da annabi, duk wanda ka ji wai sai in annabi ya faɗa ya gani, to ba mumini bane. Alqur'ani bai koyi ba. Zalikal kitabu la raib fi hudan lil muttaqin, sai allazina yu'minuna bil ghaibi, ba bi shahadati. Ai abu kurukuru bai buƙatar imani. Ba za ka ce na imani rana ta fito Allah ya biya ka ladan imani ba, ka ce ma baka yadda ta fito ba, ba ta fito ba ne, amma ya fitowanta ko rashin fitowanta ya shafi imani? Ai reality ne, ba ma da kafiri wannan, ba wanda bai da rana ta fito ba. Annabi ne ya ce idza ra'aka shaytanu salikan fajjan salaka fajjan ghayra fajjika ya Umar. Wani ya isa tambayi annabi?
Babu, babu.
Wanda yake wannan tunanin to lalle ba mumini bane.
Babu.
Gyara imanin sai ya tsoraci Allah. Wataƙila ko bai sa annabi ne ya faɗa ba, ya kamata ya gane in annabi ne ya faɗa ba a tambaya.
Sai Hajiya Aisha, matan Sharif na angon Sunusi, ta aiko da sadakan ₦2,000, ta ce tana roƙon a yi mata addu'a. Sai muna tare da baƙonmu kuma yayanmu Alhaji Umar Jalingo, muna tare da shi da sauran dukkan baƙi da suke nan.
Alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kan mu, ya ji kan iyayen da iyayen da malaman, Allah ya saka share mu da alheri. Allah ya ji kan musulmai da tare da wata albarka ne sallallahu alaihi wasallam, biya bukatun da biya musulmai albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulmi da musulunci, Allah ya kai kafirci, Allah ya taimake musulmi duk inda suke a duniya. Allah ya ƙara wa mu shi rubuci karama, ya ƙara masa kusaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara masa ɗaukaka, ya yaye wa Najeriya damuwan da muke ciki na tsaro, na tashin hankali, na kashe-kashe. Allah mun tuba, Allah ka yaye, Allah ka ba mu lafiya da lafiya da kwanciyar hankali, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu azumi lafiya, mu kare lafiya, ka bi ba mu ka ba sa mu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha, salatul fati.
Sai bai sa kan cikin kan dalilin amin.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wal Katam bil aqdar azim.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.